Assalamu alaikum masu sauraro.
Nan take aljani Hamsil ya je ya zauna a kan wata ƙasaitacciyar karaga, ya harɗa ƙafa yana mai ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya, sannan ya dubi Sarki Salluf da Boka Zululbarus cikin murmushi da jin izza ya ce, "Ni ne amsoshin duk tambayoyin da za ku yi wa Gimbiya Lasmar. Tambayar farko da za ku yi mata shine, wane aljani ne ya shiga cikinta ta sami wannan gagarumin ƙarfi? Amsar ita ce, ni ne wannan aljani, wato tsuntsu Hamsin mai ɗebe wa Gimbiya kewa a dukkan dare da rana. Tambaya ta biyu da za ku yi mata ita ce, menene dalilin da ya sa ba ta sanar da ku labarina ba? Amsar ita ce, ni ne na hana ta ta sanar da ku domin lokacin saninku bai yi ba sai yanzu. Tambaya ta uku wato ta ƙarshe ita ce, menene dalilin da ya sa na ɓoye kaina tuntuni ya zama na cewa ba a san da zamana ba? Amsar ita ce, na yi haka ne saboda ina da burin son zama sarkin aljanu na duniya, kuma buƙatata ba za ta biya ba face na shiga cikin gidan Boka Shaddadul Nuzuk. Bisa wannan dalili ne na kimtsa wa Boka Zululbarus wannan tunani a cikin binciken tsafinsa da ya yi, ya sanar da gasar auren Gimbiya. Ina mai kira a gare ku da ku bi ni kuma ku ba ni haɗin kai har burina ya cika, idan ko kuka ƙi gaba ɗayanku sai na hallaka ku. Kai a taƙaice duk mahaluƙin da ya shigo cikin wannan sabga sai ya zama gawa. Daga yau na zama shugabanku, dole ne ku bi dukkan umarnina. Saɓa wa umarnina kuwa daidai yake da kun sayi ajalinku kun biya. Zan zamo na huɗu a cikin dakaru ukun da za su yi wannan tafiya tare da ku. Ma'ana zan juya kamanni zuwa mutum wanda ba za a dinga ganinsa ba. Ko da gama wannan jawabi sai aljani Hamsil ya ɓace ɓat. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Salluf da Boka Zulbarus hankalinsu ya dugunzuma ainun, suka yi tagumi kuma suka shiga tunani mai zurfi. Daga can sai Sarki Salluf ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Lasmar cikin alamun tausayi. Ya ce, "Yakiyata, ki sani cewa tabbas yanzu na gane cewa ba ki da wani laifi a cikin wannan al'amari, don haka ƙaunar da nake miki tana nan 100% kuma ba zan sami kwanciyar hankali ba face na ga burin da na ɗauka a kanki ya cika, wato kin auri miji wanda zai bar wa duniya abin tarihi wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba. Yanzu sai ki tashi ki tafi zuwa turakarki, na sallame ki." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Lasmar ta kama da tsananin farin ciki ta rungume Sarki Saluf tana mai yi masa godiya. Sai da suka ɗan jima a ƙanƙame da juna sannan ta janye jikinta daga cikin nasa ta juya ta fice daga cikin turakar. Tana fita sai Boka Zulbarus ya miƙe tsaye zumbur a fusace ya ƙwala ihu mai tsananin firgitarwa. Al'amarin da ya janyo hankalin dakarun kenan suka faɗo cikin turakar riƙe da makamai saboda suna zaton ko wani mugun abu ne ya faru ga sarki. Kawai sai sarki ya ɗaga musu hannu yana mai yi musu nuni da su fita. Nan take dakarun suka fice da sauri suka ja ƙofa suka rufo. Boka Zulbarus ya dubi Sarki Salluf a fusace ce, "Hakika ‘yarka ta cutar da mu, domin inda ta yi mini bayanin aljani Hamsin tun da farko da na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Yanzu gashi ta janyo mana asara, dukkan shirinmu ya rushe." Ko da wannan batu sai Sarki Salluf ya dubi Boka Zulbarus cikin tsananin mamaki sannan ya ce, "Wace irin asara kenan ta janyo mana? Wane irin shiri ne namu ne ya rushe?" Boka Zulbarus ya yi ajiyar numfashi cikin takaici sannan ya ce, "Ai duk tsawon lokacin da nake maka biyayya da bauta ba wai ina yi ba ne saboda mulkinka da dukiyarka ba, sai don kawai ina son na jingina da kai na cika babban burina na duniya. Wannan burin nawa kuwa ba komai ba ne face samun damar shiga gidan Boka Shaddadul Nuzuk da ke can tsibirin Darul Muhuk. Tuni na yi bincike na gano cewa ba zan taɓa samun wannan dama ba face an yi wannan gasa ta neman auren 'yarka. Yanzu ba ni da babban maƙiyi wanda ya wuce aljani Hamsin saboda buƙatar mu iri ɗaya ce, kuma inda na san da shi da tun da farko da tuni na yi maganinsa. Ka sani cewa a halin yanzu akwai mashahuran bokaye guda biyu a can tsibirin Darul Muhuk waɗanda su ma suke son su shiga cikin gidan Boka Shaddadul Nuzuk. Waɗannan bokaye biyu su ne daidai da aljani Hamsin, saboda haka zan zuba ido na bar su su kashe juna, in ya so sai na tsinci dami a kala a banza ba tare da na sha wahalar komai ba."
Ko da gama wannan jawabi sai Boka Zulbarus ya ta ƙyalƙyala dariyar mugunta kamar ba zai daina ba, har sai da Sarki Salluf ya fusata ainihin ya zabga masa mari. Cikin tsananin mamaki Boka Zulbarus ya shafa kuncinsa kawai sai murmushi ce, "Tabbas za ka yi nadamar wannan mari da kai mini a nan gaba." Ko da gama faɗin haka sai Boka Zulbarus ya juya ya fice daga cikin turakar cikin ƙunci da takaici. Lokacin da rana ta faɗi gari ya lumshe, wata irin iska mai sanyi ta fara kaɗawa ne. Jarumi Harun da Sharifat suka fito rangadi daga cikin birnin Nuru Salam, suna tafiya kas cikin nishaɗi suna hira. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga Gimbiya Lasmal ta bayyana tsulum a gabansu cikin kyakkyawar shiga wadda ta bayyana tsananin kyawun surar jikinta. Lasmal ta dubi Sharifat a fusace ta ce, "Idan har kin cika masoyar Harun, ki zo mu ƙara yaƙi ni da ki yanzu. Idan na kai ki ƙas za ki haƙura ki bar mini shi ya zama mallaki na." Kurji wannan batu sai Sharifat ta yi murmushi, ta yi ta zara takwabin Harun ta fuskanci Lasmal. Cikin sauri sai Harun ya shiga tsakaninsu, sannan ya dubi Sharifat cikin tsananin damuwa ce, "Haba ya masoyata, ya za a yi ki yadda da wannan haɗari alhalin kin san cewa ni kaina da na fafata da ita ragas muka yi?" Sharifat ta dubi Harun cikin murmushi ta ce, "Shin ka manta ne cewa Allah ya sanar da ni abin da kai baka sani ba? Kawai ka zuba ido ka sha kallo. Lallai za ka sha mamaki." Nan take ita ma Lasmal ta zara tata takwabin suka fara kallon kallo ita da Sharifat. Shi kuwa jarumi Harun sai ya koma gefe ɗaya ya zuba musu idanu, hankalinsa a matuƙar dugunzume har jikinsa na rawa domin ya firgita ainihin da Lasmal. Ba tare da ɓata lokaci ba, Lasmal da Sharifat suka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar ban al'ajabi da ban tsoro. Ya zama na cewa suna kai wa juna sarar da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Ko da suka fara wannan gumurzu sai Harun ya cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda Sharifat take bajinta da sadaukantaka wacce yake ganin cewa shi kansa iyakar abin da zai iya kenan, alhalin a sanansa da ita ba ta kasance ba sadaukiya ba, kuma ba ta taɓa riƙe takwabi ba bare ma ta fita yaƙi. Lokacin da yaƙi ya ƙara tsamari tsakanin Sharifat da Gimbiya Lasmal, sai hankalin Harun ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Ya ji kamar ya ruga gare su ya shiga tsakani, wato ya tsaida wannan yaƙi da suke yi. To masu sauraro, tsakanin Sharifat da Gimbiya Lasmal wace ce za ta sami nasara a wannan yaƙi da suke fafatawa? Me zai faru idan Boka Fitinar Zaman da Boka Haibatul Haslarbu suka haɗu? Shin Aljani Hamsul zai cika burinsa? Ba ma wannan ba, waye zai iya shiga cikin gidan Boka Shaddadul Nuzuk ya lashe gasar auren Gimbiya Lasmal? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce mu haɗu a littafin Darul Muhuk littafi na uku domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin Najib Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Darul Muhuk littafi na uku domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.